Sauti na ɗaya, bayani kan tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Yara su ne mutane a marhalar samuwarsu ta farko ta shigowa wannan duniya. Yaro ko yarinya su ne mutanen da suke a farkon rayuwarsu daga bayan haihuwa zuwa wasu shekaru, shekara 7, shekara 9, shekara 14, dukkaninsu yara ne. Sai dai marhala-marhala. Shekara 8 ba za ka haɗa shi da ɗan shekara 5 ba, ɗan shekara 14 ba za ka haɗa shi da ɗan shekara 8 ba. Kowanne yaro ne amma a mataki daban-daban. Saboda haka yana zama yaro ƙarami, yaro matsakaici, yaro babba. A wani lokaci ko ya wuce shekara 14, istilahin yaro yakan tafi a wajen manya, sukan ce yaron can. Wani lokaci ma yakan kai shekara 20 sai su ce yaron can da makamancin wannan. Amma muhimmi shine bayanin hanyar tarbiyyarsu, alaƙarsu da gida, alaƙarsu da mutane, da matsalolin da suke ƙunshe da wannan alaƙa na daga kyawawa da munana, da matsaloli da suke ƙunshe da ita da kuma hanyar warwara. Da farko muna iya cewa alaƙar family ita ce alaƙa ta farko da yaro yake fuskanta, kuma yana buƙatar fagen tunani da fagen ruhi da fagen sosarai wanda yake mai kyau. A fagen tunani zai ƙarfafi ƙwaƙwalwarsa, fagen ruhi zai ƙarfafi ransa, fagen sosarai zai ƙarfafi mu'amalarsa wacce take da alaƙa da iyayensa da sauran mutanen da suke kewaye da shi. Idan mun duba za mu ga musulunci ya muhimmantar da samar da family, wato dangi, iyali, wanda suke wannan ɓangarori nasu sun samu amintuwa a tunani da ruhi da kuma abubuwan sosarai. Abubuwan sosarai su ne kamar ƙi, so, yarda, fushi da makamancin wannan, wanda ke haifar da alaƙa ta musanya tsakanin ɓangare guda biyu. Don haka ne ma tun farko musulunci ya so a fara da wasu abubuwa muhimmai, wanda yake na ɗayansu shine ittifaƙin samun haɗuwa akan tsari iri ɗaya tsakanin miji da mata. Miji da mata ya zamanto sun imani da rayuwa iri ɗaya wacce za su haɗa gwiwa wajen gina ta, saboda abin da suke ɗauke da shi na tunani da abubuwan da suke so samu su rai da ruhinsu, idan bai samu haɗuwa domin ƙarfafa juna ba, ya zamanto suna kishiyantar juna. Wannan yana nufin samar da rashin fahimta tsakanin namiji da mace. Don haka tun farko abin da suke ihsasi ga juna, ayyukansu, tasirin ayyukansu ga juna ya zamanto ya dace ya kuma saje, sai a samu aiki bai ɗaya tsakaninsu. Da wannan awan ne za a samu kusanci tsakanin iyaye har su samu tsari da za su hau iri ɗaya wanda zai iyakance alaƙarsu ta kowane fage. Kuma a ɓangare guda za mu ga musulunci ya sanya dokoki wanda suke tabbatattu da tsari mafi dacewa wanda yake tsakanin waɗannan mutane guda biyu, namiji da mace, yayin da suka haɗu don kafa gida, don iyali. Wannan tsari na Ubangiji idan ya samu mahalli mai kyau ya hau, to sai ya saje, sai a samu nau'in halittar mutum ya tafi daidai a alaƙarsa da juna, ba tare da wani duhu ba, ba tare da wa'insu dabaibaye ba wanda za su dabaibaye Rayuwar namiji da mace domin a samu wuri mai dacewa wanda wannan dokoki za su hau. Idan waɗannan dokoki na Allah suka samu wuri mai kyau, daidai yake da su samu ƙasa mai albarka su sauka a kai. Wato kamar ruwa ne da yake sauka a ƙasa mai albarka, sai a ga ta yi yaɗo, ta yi yabanya, ta yi yaɗo mai kyau, ta fitar da 'ya'ya masu kyau wanda kowa yake sha'awarsu. To haka ma yanayin iyaye yake. Amma idan tun farko iyayen ba su samu sajewa ba, ba su samu dacewa da juna ba, ya zamanto kullum fitina tsakaninsu, rigima tsakaninsu, to shikenan wannan koyarwa ta musulunci da za ta zo ta hausu ba za ta amfanar ba. Domin duk yadda aka juya zai zama kamar ruwa ne na sama da zai sauka akan ƙasar da take ta gishiri. Yadda kai shuka akan ta, ba yadda za a yi ta baka shukan nan ta yi, mutuwa za ta yi. Sai ce, a to ai ko an saukar da ruwa akan waje kaza, don me yasa? Sai mu ce ku duba ku ga ita ƙasar wace iri ce. To hakan namiji da mace ke dangane da samuwarsu da dacewarsu da juna. Idan aka samu haɗin kai mai kyau da tsari samamme da za su ɗora kai, wannan tsarin yana da muhimmanci sosai. Al'ummanmu ba ta saba da tsari ba. Zai wahala ka samu aurata guda biyu sun zauna sun yi tsari akan wani irin tsari za su bi su akan kansu, ya tsara rayuwarmu, ya iyakokina, ya iyakokinki, me nake so, me ba na so, me ke so, me ba na so. Idan abin da ba na so shi kike so, ya za a yi a samu daidaito? Idan abin da nake so shine ba kya so, ya za a samu daidaito? Hatta da abinci, hatta da nau'in sa tufafi, hatta da nau'in zama, hatta da nau'in kalar kayan gida, yana da kyau a samu insijami, balantana kuma ayyuka na tarayya na rayuwa iri ɗaya. Musulunci ya zo da dokoki na mu'amala da alaƙoƙi da muhimmancin ayyukan kowa da rawar da zai taka. Da ya zo ya samu wuri wanda ya dace, sai ya samu gida wanda yake mai gwanin ban sha'awa da kowa zai burin kai gidan wane, kai wane kaza, ai alhamdulillah, ai gwanin ban sha'awa, kai kaga 'ya'yansu, ai kaza, ai kaza. Wannan dokoki na bai ɗaya da dokoki na rassa musulunci ya zo da su da kowane irin mutane da kuma yanda za su haifar da yanayin da ya dace. Yana cewa idan kuna so ku samar da yanayi da ya dace, to ga yanda za ku yi. Abin da yake wajibi kan iyaye su ittifaki kan yanda za su ɗabbaka waɗannan dokoki da musulunci ya zo da su, wanda suke a kowane zamani da kowane lokaci da kowane waje da kowane nau'in mutane. Akwai ma'aunai da ya sanya wanda zai zamanto babban ƙashin baya na tafiyar alaƙa tsakaninsu, domin idan 'ya'yansu sun zo sai zamanto sun ɗabbaka su ma wannan abin a tsakaninsu, sai a samu dacewa da sajewa da juna a mu'amala da ayyuka. A samu komai ya zamanto ya fito fili sosai, sai a samu yarda, sai a samu ƙauna, sai a samu gamsuwa, sai a samu nutsuwa. Ya zamanto babu wani raurawa da rashin nutsuwa na rai da masosa rai da ayyuka. Kamar yadda Dr. Fahir Aqil a cikin littafin Ilmin Nafsu Tarbawi, shafi na 11 ne yake nuni da cewa idan ba haka ba, za mu ga yaran da suke rayuwa a gidajen da uwa da uba ba su da ittifaki, ba su da shiri tsakaninsu, za mu same su suna da matsaloli daban-daban na ruhi da aiki da tunani fiye da wasunsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.